Shin waye Kabiru Lagos, mu'assasin faɗan Marwat da Mai Numfashi? Siyasar Kano ta hargitse bayan da aka fara zagin Abba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana ta cece kuce a social media, musamman ma masana'antar TikTok, kan wai wane ne Kabiru Lagos. Wannan dai wanda ake ta faɗa a kansa, wanda ya jawo faɗan Marwat da kuma Khadija Mai Numfashi. To dai wannan abu ya kasance ɗaya daga cikin abun da ya fi tayar da ƙura a social media, inda a halin yanzu mutane da dama suke ta yin alwari da irin faɗan jakancin da Marwat da kuma Khadija Mai Numfashi suka yi akan wannan mutumi. Wannan mutumi dai shine babban bom da ya tayar da wannan rikici, wanda a halin yanzu kowa ke mararin ganinsa, musamman daga masana'antar TikTok da ma social media. To a halin yanzu dai mun je mun nemo wane ne wannan bawan Allah, sannan kuma mun ɗauko shi, za mu kawo shi cikin wannan gida domin kowa ya ga wane ne. To masu sauraro, ga legend ɗin naku.
Ana ta zancen Kabiru Lagos, Kabiru Lagos, Kabiru Lagos. Sai ga Kabiru Lagos ya fito kamar boka. Ah, to shi wannan wato har yana da choice ko? Jama'a, kun ga waye Kabiru Lagos ɗin nan kuwa? Sai ga Kabiru Lagos ya bayyana kamar boka. To yanzu shi wannan ma wai har yana da abin da zai ci a jikin, har akwai abin da zai zaga a jikin mace. Kai, bariki duniya ne kai. Allah ya raba mu da sharrin bariki. Kai, yanzu wannan shi har follow me for no reason.
Yanzu dama dan Allah akan wannan kolan kuke mana faɗa? Akan wannan kolan? Yanzu dan Allah Khadija Mai Numfashi, ke da darajarki da kimarki da capacity ki a social media da kuma harkar fim ɗinki, ki tsaya ki ringa biyo wacce ba fim ba take yi ba. Kin yi kirarin ke kika ma ɗaukaka ta, kin san da haka tun kafin ki faɗa hakan ya kamata ki biye mata. Irin wannan abubuwan su suke sa darajar mu tana faɗuwa ƙasa wallahi. Kin yi fina-finai da yawa, kin yi harkoki da yawa, kin yi waƙoƙi da yawa, an san ki. Wani abun ka san an taka ka sai ka ɗaukar da kai, amma akan gardi kolo, ni wallahi na bayan ma wani haɗaɗɗen gaye ne ma kuke ta faman hayaniyar shi a kansa. Wai akan wannan ne, dan Allah, Allah, Allah me wannan? Dan Allah me wannan? Akan wannan kuke faman ihu, kuna ta surutu. Yanzu wani ma ya ce a daɗin zalmaludin sa ne ma ya sa kuke ta faɗa a kai, kuke faɗa a kansa. Ka duba mutum dan Allah dan Annabi, dan dai ko iya da kuɗi ne kuke aya ta bin sa Lagos, ana ta karɓo zalmalulu, ana ansa kuɗi. Yanzu me wannan? Me wannan? Me wannan? Wannan abun kunya ne wallahi a gare ku gaba ɗaya. Kuna mata iyayen wasu a nan gaba, sai kuna rigima akan wani ƙato gardi siffar kolo. Astagfirullah, bai kamata ba wallahi. Ni wani ma akan wani ɗan gaye ne, wani gaye mai saje, wani mai saje, wani mai pink lips, wani irin ka gane irin kamar iri na ɗin haka, eh, amma akan wannan shi da Allah ka duba ban balastan ma da ya saka, bi kuɗi ne, amma kaga ban balastan da ya saka. Allah da gurin gilashi fari bayan bi Lagos. Ah, kin bin shi Lagos dan kutuwar ubanki, kin je kin karɓo zarmalulu, kin karɓo kuɗi, kin karɓo waye waye. Guy, Allah ya sauke. To dai gaskiya wannan ne ya zama izina akan yan baya. Wannan shirme ne, ku ringa zuwa kuna bin wani ƙato wani wuri. Yanzu kai yanzu da kake da suna zuwa maka, in wata mutu a hannunka fa ba wani magana kuɗi, kutumar ubanka zaka ci wallahi.
Wallahi ka Allah. Waya an yi aure don Allah, an yi mai don Allah, an dai kuɗi. An aza kuma abin za a ciwo, sai an ka je an tabbatar da komai, yanzu an ka zama abin tausayi. Wurin abu kai ma sai an je ana a araman gyala, a araman hijabi, a araman bi'insa. A zo a yi ƙarya. Rayuwar da ta cike da ƙarya. Gaba ƙarya, baya ƙarya. Ke da masawan da wanda kai miki rakodin da wanda ka gaya miki abin da nace, duk ubanku ya ci uwatai. Da ke da masu abin gaɗinki. Uban wa adda lokacin zuwa yin comment ɗin kaskantatta, walakantatta, kwalta. A mutane na ganin ka da mutunci, ka je ka yi rubutu. A aza zubin ku guda, a ake ku zubin ba guda ba, ajin mu ba guda ba wallahi. Ni na rantse da girman Allah, ajin ki na iskanci yadda kika kai digiri, ni ko nursery school ban gama ba. Nursery school ina gaya miki ko ban gama ba. Ban gama ba. To kin kuma kin ga kin digirgire gidan karuwanci, gidan bariki. Kin yi rayuwa da yan bariki mata yassara. Mu kuma ko da an ka gama an ga almajiran Shehu. An ga almajiran Shehu Ibrahim. Yes mana, yaya ne? Wala an ga almajiran Shehu. Ya kuma da an ganki an gantali titi. Gantali titi. Ki wala yau na da keke na baki ruwa, sai da ke bani da Allah. Na da keke na baki ruwa. Masu daga miki kawa, ni ban taba daga miki ita wallahi.
Ban ɗaga miki isa, ubanki zan ci. In gaya miki ruwan Katsina ƙarya ne. In gaya miki wata hauka ta yi hauka. In gaya miki wasa kika ki, ni tashi da gaske na kai. Kuɗi. Ke yanzu me a gare ki dan Allah? Dan Allah gaya min. Nauyin ku da an ka ɗauka ke da ƙannanki da uwarki. Maciyata, azzalumai, yancin amana, daga kai yara foundation, daga nan niya tsohuwa ba arziki ta ce a ɗaura aure, eh eh, dan Allah a taimaka a yi musu aure ko da ba su shiga ba, keken ka je kin kai auren mina hicci ya shegiya gantalalla azzaluma kawai yancin amana. Allah ya baki Marwa, Allah ya baki. Allah billahi lazim wa rasulu bai barinki, wallahi Allah bai barinki, Allah bai barinki. Daga zuwa bi taimako an ka kama miji an kai aure, hakki ga daidai durun uwarki da ɗaga miki ƙawa. Duk ma wanda ya ce in ɗaga miki ƙawa, durun uwa ta yi. Duk wanda ya ce in ɗaga miki ƙawa, durun uwa ta yi. Marwa ya bura uba, wai an yi aure. Misa ma da za a auren ba a tara ko abinci mutane da kansu sun ka saye shi. Shegiya Marwa, akwai fake life. Akwai nuna isa kuma ke ba kowa ba. Wallahi ke ba kowa ba, ke banza a banza da ke ya karan kaɗa biya. Sai su a ɗauke ki wata shegiya kuma wallahi tallahi ba kowa kike ba. Wayo.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine siyasar Kano fa ta hargitse bayan da aka fara zagin Abba Gida Gida. To a halin yanzu dai rikici ya barke tun bayan da mutane da dama suka gane wani faifan bidiyo da aka ga ana zagin gwamnan jihar Kano, wanda haka ne fa ya tayar da ƙura, inda mutane da dama suka ce ba za su yadda ba, sannan kuma sai sun mai da zafafan martani. To a halin yanzu dai an ga wani faifan bidiyon wani ɗan adawa inda ya caccaki gwamnan, sannan kuma ya yi zage-zage kan wasu tsarukan da yake ganin ba abin su daidai, sannan kuma ya kira Abba Gida Gida da wasu kalmomi da ba su dace ba. Wanda hakan ne bai saka a halin yanzu wani ɗan Kwankwasiya ya mar masa da zazzafan martani, sannan kuma ya masa kashedi da in kura na maganin zawo ta yi wa kanta, kuma duk wanda yake cin ƙasa ya kiyaye ta shuri domin ta iya yin ajalinsa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
To daman waɗannan kunnuwan naka mun san ba kunnuwa ba ne ba waɗanda suke jin maganar manya. Kunnuwa ne waɗanda kawai za a yi shati faɗi ta shiga ta nan ta fita ta nan. Shi yasa ma wani lokacin ake ce ma abu kunnuwa. Babban abin da ya hana Madugu nasara kenan, shi ba zai bi ba sai dai a bi shi. Duk wanda kuma ya ce ba zai bi ba sai dai a bi shi. To ko da ya zo duniyar mahaifarsa aka kuma wace tarar dole ya bi wanda.
Mu fa amfanin mu kawai mu ci tsinin gutsun uwar irin waɗannan 'ya'yan marasa tarbiyyar, 'ya'yan gafalallu, 'ya'yan matsiyata, 'ya'yan abun kwari, 'ya'yan taki zaman aure. Wannan kai dai billahi azimi ina gaba ba cikin sunna aka yi aka haife ka ba, ɗan matsiyata, ɗan tsinannu, ɗan jahilai. To billahi azimi ka sani U7 duk wata sanayya mun cire ta in ba sai mun ci fallan murfin kwanon addinin gutsun uwarka ba, Allah ya tsine mana. Imagine irin waɗannan jahilan yaran waɗanda ko certificate na secondary school ba su da shi, a ce wai irin waɗannan yaran su fito har suna faɗa wa gwamna wasu irin maganganu. Wannan abin takaici ne, abin tir ne, wallahi azim. To ka sani wallahi azim gwamna kakaf zuri'arka ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin waɗannan gafalallu gajiyayyun iyayen naka, billahi azimu. Ɗan wahala, ɗan wahalallu wanda ya taso a wahala zai ƙare a wahala, dangin tsiya. To billahi azimu ka sani wallahi wallahi in ka shirya mun shirya ba za mu ƙyale ka ba billahi azimu. A cikin garin Kano wallahi azim sai dai idan ka daina yawo, amma wallahi duk inda muka yi aron gama da kai wallahi azim sai ka gane Allah da girma yake. Wallahi wallahi sai mun bambance maka aya da tsakuwa. Ni gwamna bai kamata a ce gwamna wai ya shiru akan irin wa'annan takwalayen yaran ba, irin wa'annan jigatattun yaran su fito wai kamar wannan yaran. Idan gwamna a haifa ya haife ka ko ba komai uba ne, amma irin wa'annan yaran marasa tarbiyya akan wata 50,000 ko 30 da ake bin ku da ita ana baku ku riƙa fitowa kuna ciwa manya shugabanni mutunci. Ai siyasa ba hauka ba ne.
Siyasa ba hauka bane, idan za ka yi, ka yi ta da ilimi. To da mun yi shiru, amma billahi azim kai wallahi mun fusgi gashin gutsun uwarka. Na rantse da Rabbul Ka'aba, ka ji, na rantse maka. Ai siyasa ba hauka bane, mu ba yaran kowa bane, kuma ba wanda ya isa da mu ya juya mu. Tafiyar kanmu muke, idan muka gaji mu huta. To wallahi mu mu ne maganin ku. Amfanin mu kenan a social media, amfanin mu kenan. Yara jahilai wanda ba su san ciwon kansu ba, wanda idan gwamna niyyar dangin ka ya batar da su gaba ɗaya yana da wannan ikon, kuma ba abin da aka isa a yi saboda kai ɗan matsiyata ne, ba ka da kowa, ba ka da komai. To iyayen gidan naka su ma kansu ba su isa ba, ba su kai ba don gutsun uwarsu. Wallahi ba su kai ba. Masu sa kan ma ku yi saboda ku burge su. Me ba mu sani ba a tafiyar taku, tafiyar harkar tsiya, harkar sai dai a fito a nuna wa duniya an yi kaza. Me kuke achieving a cikin tafiyar banda a sa ku ku riƙa cin zarafin manya? To wallahi mu warki ne daidai.